So in this video, zan nuna muku step by step yadda za ku fara yin price action as a beginners. So abin da ake nufi da price action shine kai trading without any indicators. Kamar yadda kuka sani, akwai different indicators da ake using da su a markets. So in this video, zan nuna muku step by step yadda za ku fara yin price action. So amma ku manta ku danna mun subscribe, sannan ku danna mun like a wannan bidiyon. Alright. Kamar yadda kuke daga nan, insha Allah wannan bidiyon zan fara muku bayani ne from scratch. Like ko da a ce baka san komai ba, insha Allah wannan bidiyon za ku yi understanding abin da nake gaya muku. So abu na farko da za ka yi, za ka je ka shiga cikin tradingview.com a cikin smartphone naka ko laptop naka, ko kuma ka je kai downloading application na TradingView. TradingView shine the best charting platform wanda za ka dinga amfani da shi wajen yin analyzing a financial market. Kamar yadda kuke ne a ciki, za ka iya duba indices, stock, crypto, forex, futures, bonds, duk wasu abubuwa da ake analyzing nasu a financial market. So insha Allah za ka iya amfani da TradingView. TradingView shine the best charting platform wanda dukan ku za ku iya amfani da shi. So za ku iya zuwa ku je ku shiga cikin tradingview.com ko kuma ku je ku downloading application din a Play Store ko App Store. So idan muka duba, abu na farko yanda za mu yi, za mu zo mu create an account. Zan yi clicking nan din. Idan na clicking, zai ce min sign in. Zan yi clicking sign in. So bayan na clicking sign in, zan duba da kanan ƙasa ga inda ya ce min sign up. Zan yi clicking sign up kamar yadda kuke gani. So sai na clicking nan domin na sa email ina. So kamar yadda kuke gani yanzu, gashi already na riga na sa email nawa, na yi create account a cikin TradingView. So yanzu zan duba da kanan ga inda aka rubuta product, zan yi clicking, sai in duba ga inda aka sa super chart, sai na clicking super chart. So idan muka duba da kanan yanzu, ga shawo ga ya buɗe mun. Wannan shine cikin TradingView. So kamar yadda na gaya muku, TradingView shine the best charting platform wanda zaka dinga amfani da shi wajen yin analyzing a financial market. So za ku ga shi ya buɗe mun. So abu na farko da zaka fara yi, zaka da kanan sama sai ka clicking alaman wannan dot ɗin da kanan. Kamar yadda kuke ne, gashi bayan na clicking, za ku ga ya buɗe mun. Wannan shine watch list nawa. Za ku ga wannan shine watch list nawa. Ma'ana maybe duk wani abu da kake trading zaka iya adding nashi a nan wajen. So a wannan watch list ɗin na farko za ku ga akwai indices, and then akwai stock, akwai futures, akwai forex, akwai crypto. So a koda yaushe ina ba ku shawara, idan kana yin trading, abu na farko da za ka yi shine kai selecting wani market ne za ka dinga yin trading a ciki. Maybe idan indices ne, ko idan stock ne, ko futures ne, ko forex ne, ko crypto ne. At least idan kai beginner ne, ka gane ba, kai selecting market guda ɗaya wanda a cikin za ka dinga yin trading. Sannan kuma a cikin wannan market ɗin da kai selecting, maybe kai selecting pair guda biyu ko guda uku wanda kawai su ne za ka dinga yin trading. So wannan shine abin da zai sa like ka zama profitable trader a cikin ɗan lokaci kalilan, ka gane ba? Amma maybe a ce aka yi trading wancan market din, sannan ka koma wancan, sannan ka yi trading wannan pair din yau, gobe ka koma wancan pair din. So like za ka dinga confuse kanka ne a market din, za ka kullum kana yin loss ne. So wannan abin zai matuƙar taimaka maka. So yanzu a wannan watchlist din za ka yi selecting wani market ne kake so ka dinga yin trading a ciki. Let's say yanzu za ka yi trading ne a indices. So duka wa'annan za ka iya duba da kanan ga alaman cancel kamar yadda kuke da kanan, duka za ka iya ciccire saka kamar yadda kuke, duka za ka iya ciccire su kamar yadda kuke gani, duka ka cire komai da komai. So kowane market kake trading a ciki kuma sai kai selecting iya abin da shine kawai za ka dinga yin trading kamar yadda kuke gani. Gashi nan, duka za ka iya ciccire su. So wannan shine kamar yadda kuke gani. So yanzu idan muka duba da kanan, za mu ga wannan shine chart ɗin. So bayan ka tabbatar ka je ka duba watchlist naka, ka yi adding abubuwan da zaka dinga yin trading a cikin su, so zaka zo zaka yi clicking, zaka yi adding tools, wanda wannan tools ɗin su ne tools ɗin da za su dinga taimaka maka wajen yin analyzing a wannan market ɗin. So za ku duba daga nan, wayannan su ne tools ɗin. So abu na farko, za ka yi clicking na farkon nan, sai ka yi adding nashi a favorite naka kamar yadda ke gani. Shi ma za ka iya sa arrow a favorite naka. So za ku gani, gashi daga nan yana nuna baka. Sannan za ka zo na biyu, ga wannan da aka ce mai trend line, shi ma za ka yi adding nashi a favorite naka. And then za ka duba daga ƙasa, ga horizontal line, shi ma za ka yi adding nashi. Sannan ga horizontal ray, shi ma za ka yi adding nashi. So za ka kuma dawo na ƙasa kuma still, kamar yadda kuke, idan kana using da Fibonacci, so shi ma za ka iya adding nashi. Sai muka duba kuma daga can ƙasa, za ku ga daga nan akwai long and short position. So wannan long and short position nan is very important, kowa ya kamata ya adding nasu. So za ka yi adding long position, sannan za ka yi adding short position, kun gane ba? And then za ka ƙara dubawa na ƙasa wajen brush kenan, sai ka yi adding wannan brush ɗin, kun gane? Sai ka yi adding kuma, sai ka yi adding wannan rectangle ɗin nan. So shine sai ka yi adding wannan path ɗin nan. So sai ka dawo na ƙasa kuma wajen text, sai ka adding wannan text ɗin nan. So ina tunanin iya wa'innan tools ɗin da ka adding nasu, maybe guda bakwai ba, ina tunanin iya su sun ishe ka duk wani abu da za ka yi a wannan market ɗin. So iya wa'innan tools ɗin sun ishe ka. Sai na maybe idan kana yin wasu kuma za ka yi wani abu daban, so za ka iya ƙara adding nasu. So wa'innan tools ne wanda za ka dinga amfani da su Wajen yin analyzing a wannan market ɗin kamar yadda kuke gani. So bayan ka tabbatar ka yi adding tools, abu na gaba kuma da za ka yi shine za ka zo za ka ɗan cire wannan graph nan na baya kamar yadda kuke gani. So idan a laptop ne, za ka clicking double click kamar yadda kuke gani, za ka ga wani baka setting. Idan kuma a waya ne, so za ka duba setting sai ka shiga. So gashi nan setting, zan yi clicking setting, sai yanzu na ciccire wannan graph ɗin na bayan nan kamar yadda na nuna muku haka nan. So gashi nan zan cire shi wannan gray color ɗin nan, sai na mayar da shi zero, and then sai na ƙara duba na baya, shi ma na mayar da shi zero. So da muka duba, za ku ga yanzu gashi, like za ku ga wannan graph nan duk ya fita. Za ku ga like cikin trading view din ya ɗan yi kyau haka. So abu na gaba kuma zan yi clicking na shiga nan inda aka ce color ɗin nan, sai na mayar da shi white color. So za ku ga shi na mayar da shi white color. So za ka iya amfani da color ɗin da kai kake so, amma ni for me kuma a yanzu na fi so na amfani da white color ne saboda yadda za ku fi gane bidiyon da kyau. So bayan ka tabbatar ka yi wa'annan abubuwan, abin da za ka yi next kafin a fara komai, na farko, like mutane suna tambaya na akan time frame, wani kalan time frame ne ya kamata mutum ya amfani da shi. So insha Allah zan muku bayanin su a wannan bidiyon. So amma time frame din da zan nuna muku, like time frame ne wanda idan kai maybe day trader ne zaka iya using da su, ba wai na scalpers ne ko kuma na swing traders. So ko na day traders ne. So zaka zo ka duba da kanan ga alaman time frame zaka duba. So in ka clicking time frame din, za ka ga ya buɗe maka hakan nan. So wannan time frame din da zaka fara amfani da shi, wanda zaka fara adding na shi, kun gane ba, akwai analysis na yanzu zaka dinga da shi maybe wajen top down analysis, domin ya kamata ka dinga yin analysis da multiple time frame, wanda insha Allah wannan zan ƙara muku bidiyo duka zan nuna muku. So na farko zaka je ka adding wannan one week ɗin nan, ma'ana weekly time frame. Wannan weekly time frame ɗin zaka iya using da shi ne wajen duba key level a market, wajen duba key level a market, kun gane ba? Da weekly time frame da one day time frame, wa'annan guda biyun su kai amfanin su zaka dinga amfani da su ne wajen duba key level a market. Kun san me key level? Like kamar nan point din, nan point din, kun gane? Ma'ana daga inda market ta rejection wannan week din ko kuma ma month ɗin baki ɗaya. So zaka iya amfani da wannan time frame ɗin nan guda biyu kamar yadda kuke gani. So bayan ka tabbatar ka yi adding nasu, sannan za ka koma wajen hours kuma sai ka adding 4 hour, da 4 hour kuma da 1 hour kamar yadda kuke ganin su guda biyu. Su kuma zaka dinga using da su ne maybe wajen duba market direction, wajen supply and demand area da kuma liquidity zone, kun gane, da kuma trading opportunities. So zaka dinga using da wa'annan guda biyu wajen duba wa'annan abubuwan da na gaya muku. And then kuma sai ka dawo time frame na 15 minutes, kuma za ka iya sa 15 minutes da 5 minutes. Shi kuma wannan 15 minutes da 5 minutes na wajen kawai kai confirm ne and then kai entry. Su kai amfanin su kai confirm ne ka entry, domin bayan da za a yi za ka entry, za ka shiga trade, kai ba swing trader ba, kawai ka zo ka shiga, maybe ka zo ka shiga trade da 4 hour ko kuma ka shiga da 1 day time frame. No, wayannan guda biyun, 15 minutes and 5 minutes, su ne na entry a market. So ina fatan kun fahimta wannan abubuwan. So duka za ka yi adding nasu a favorite naka. Za ka iya using da wannan time frame din guda shida nan da nuna muku. Na gaya muku weekly da kuma daily za ka iya using da shi ne wajen duba key level na market, and then za ka dinga amfani da 4 hour da 1 hour shi kuma wajen duba market direction, supply and demand area da kuma liquidity zone da kuma trading opportunities ko. Sannan kuma za ka dinga amfani da 15 minutes da 5 minutes kamar yadda nuna muku da kanan shi kuma da entry. So bayan ka tabbatar ka adding nasu, za ga da kanan sama gashi ya nuna maka su. Wayannan su time frame da za ka dinga amfani da shi. So ga wanda ba san me ake nufi da time frame ba, shi time frame shine like kaman time ɗin da kowane candle anan yake fitowa. Yanzu misali anan ina amfani da one day time frame ne kenan. Duk wannan candle guda ɗaya nan idan ko gan shi, maybe bullish candle ko bearish candle, yana fitowa ne every one day, duk bayan kwana ɗaya. Yanda shi da ce mai da shi 4 hour, so yana nufin duk candle guda ɗaya nan yana fitowa duk bayan 4 hour. Idan zan mai da shi wannan 1 hour kuma, shi ma duk bayan 1 hour. Idan 15 minute ne, idan 5 minute ne, so kowanne na mai da shi, so shine zai dinga wuna baka yanda yanayin abin nan din yake fitowa, candle din kenan. Shine amfani time frame kenan. So kowanne traders da kalan time frame da suke amfani da shi. Like scalpers akwai time frame nasu, day traders akwai time frame nasu, swing traders ma akwai time frame nasu. So duka wa'annan traders din kowa akwai time frame din da yake using da shi. So amma idan kai day trader ne, wa'annan time frame din da nuna baka suna the best time frame wanda in Allah ya yarda zaka dinga using da su wajen hard top down analysis ma, wanda insha Allah wannan zan ƙara muku bidiyo in Allah ya yarda akan shi. So idan muka duba da kanan yanzu, bayan ka tabbatar kai adding time frame ko, so next yanzu menene ya kamata kai? So at least akwai beginners a cikin ku, akwai wanda ba san wa'annan chart din ba. Kamar yadda kuka sani a chart, a wa'annan chart din, wannan chart din ana amfani da shi ne wajen yin analyzing a market. So akwai three different type of chart da muke da shi a market. Na farko, idan muka zo muka clicking da kanan alaman nan, na farko za mu iya cewa like akwai maybe mu ce line chart. Wannan shine line chart. Shi wannan line chart din Za ku ga yadda yake buɗe muku. So amma shi ba zai baka dama yadda za ka yi analyzing na wannan market ɗin yadda ya kamata ba, kamar yadda kuke gani. Kun gane ba? And then na biyu, idan muka ƙara clicking muka ƙara kuma, za mu ce like akwai, za mu ce akwai bar chart. Ga bar chart nan daga sama, shi kuma za ku ga yadda shi ma yake buɗewa. So shi ma ba zai baka dama ka analyzing yadda ya kamata ba. Sannan na uku kuma still, idan muka ƙara clicking, za mu ce akwai candlestick chart. So wannan candlestick chart nan shine abin da ake ce mai Japanese candlestick. Wannan shine Japanese candlestick. Ana using da wannan candlestick din sosai, duk yawancin traders yanzu da shi suke amfani wajen yin analyzing na market. So kai ma kuma da shi zaka dinga amfani. So wannan shine three different type of chart da ake using da shi a wannan market din. So ina fatan kun fahimta. So yanzu kuma insha Allah wannan market ne wanda yanzu zan fara muku bayani akan yadda za ku fara analyzing na wannan market din. So kamar yadda kuka sani, wannan market ce wanda maybe yanzu idan market ɗin aka ce baka maybe tana off, ma'ana tana tashi, ba wai maybe kawai za ta dinga tafiya mane kawai aka off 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 haka kawai ta sama kawai direct ba, no. Ko kuma idan aka ce baka tana down, kawai za ta dinga tafiya maybe a ƙasa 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 kawai tana yin down mane kawai a layi. Ko kuma idan aka ce baka tana ranging, ma'ana maybe za ta dinga tafiya a haka, no. Duka wa'annan abubuwa ne wanda at least yanzu su ne abubuwan da ya kamata a ce ka fara sanin su. So kuma insha Allah yanzu zan fara muku bayani yanda in Allah da dukan kowa da kowa zai fahimta abin da nake nufi. So kamar yadda kuke gani, yanzu abu na farko da za mu fara magana akan shi, za mu fara magana ne akan candlestick chart. Kun gane ba? Na muku bayani akan wa'annan chart din. Akwai line chart, akwai bar chart, and then akwai candlestick chart. So kuma na gaya muku wannan candlestick chart ɗin nan shine wanda ake amfani da shi yanzu wajen yin analyzing a wannan market din. So yanzu zaka gane yadda wannan candlestick ɗin yake aiki. Candlestick ɗin wanda za a gan shi da alaman green, ma'ana a duk lokacin da ga wannan bullish candlestick ɗin yana nuna maka alama wannan market ɗin tana tashi ne. Kun gane ba? And then na biyu kuma za mu ce akwai bearish candlestick. Shi kuma wannan bearish candlestick ɗin nan candlestick ne wanda yana da alamar red. Shi kuma a duk lokacin da ya gan shi yana nuna maka cewa wannan market ɗin tana faɗuwa ne ko kuma ta ma faɗi ne. Kun gane? So wa'innan su ne candlestick da muke da shi guda biyu. Akwai bullish candlestick, kamar yadda na gaya muku, bullish candlestick yana nuna maka alamar market tana tashi kenan. And then akwai bearish candlestick, shi kuma yana nuna maka alamar cewa market tana faɗuwa kenan. So a kowane candlestick, kamar yadda kuke gani, haka candlestick ɗin yake, kamar dai yadda nuna muku su a chart, su haka suke. So idan muka duba a kowane candlestick, a jikin shi kuma akwai abin da ake ce mai wick. Akwai abin da ake ce mai wick, ma'ana za ku ga kamar like dan wani dan zare ne a jikin kowane candlestick. Za ku gan shi, shi ma wannan still a jikin shi akwai wick. So candle ɗin haka suke. A bullish candlestick za ku ga sometimes akwai wick a kan shi da ƙasan shi. Sannan a bearish candlestick shi ma sometimes akwai wick a kan shi da ƙasan shi. So wannan shine wick. So yanzu bari muku bayani akan yadda kowane candlestick yake da kuma yadda kowanne yake fitowa. So yanzu for example mu ɗauka wannan bullish candlestick ɗin nan. So shi wannan bullish candlestick ɗin nan candlestick ne wanda yana open ta ƙasa. Kun gane? Wannan candlestick ne wanda shi yana open ne ta ƙasa. Like ba za ku gani? Ma'ana, sorry, bari canza mai color, maybe ba za ku gane ba a red, a wannan yellow ɗin nan, let's say black. Yawwa. So bullish candlestick kamar yadda kuke gani yana open ne ta ƙasan nan. Zai open ta ƙasa. Ma'ana yanzu idan muna amfani da one day time frame ne, da lokacin da wannan candlestick ɗin ne ya fito, ya fito a bullish candlestick ne. So amma kuma a lokacin da ya fito a bullish candlestick, sai a time ɗin ya fara yin ƙasa, ya fara yin ƙasa, ya fara yin ƙasa, sai daidai nan, da ya daidai nan wajen sai ya wick. Da ya wick kuma sai ya fara komawa, ya fara komawa, ya fara koma, sai ya tafi sama. Wanda a saman shi kuma za mu ce akwai close. A saman candlestick ɗin za mu ce akwai close. So kowane candlestick haka yake. Idan bullish candlestick ne, shi yana open ne ta ƙasa and then yana close ne ta sama. Ya buɗe ta nan sannan ya rufe ta nan. Ma'ana yanzu idan wannan one day time frame ne ko, so a lokacin da ya buɗe ya fara tafiya, ya fara tafiya, ya fara tafiya, ya fara tafiya, dai lokacin da wannan one day ɗin nan zai ƙare, so kuma sai closing a nan. So wannan shine abin da bullish candlestick yake magana. And then kuma a kowane candlestick a ƙasan shi akwai abin da ake ce mai low. Ma'ana wannan shine low ɗin candlestick ɗin nan kamar yadda kuke gani. Ma'ana lokacin da ya buɗe, ya buɗe a bullish candlestick ne, kuma sai fara yin ƙasa, sai daidai nan low ɗin nan sai kuma ya koma sama, shine ya ba da alaman wannan wick ɗin nan. Sannan kuma still a saman shi akwai high. A saman can saman shi akwai high. Ma'ana da ya fara tafiya candlestick ɗin nan ya open a nan, Sai ya fara yin ƙasa yau daidai wannan low nan, sai ya bada alaman wannan wick nan. Sannan kuma sai ya fara koma, ya koma, ya koma, ya koma bullish na shi, ya koma green kenan. Da ya koma green ɗin, sai da ya kawo hannun saman wannan high ɗin nan. So kuma lokacin da zai closing, sai ya fara dawowa ƙasa, sai ya closing a daidai nan wajen. So wannan shine yanda bullish candlestick yake. Sannan kuma sai bearish candlestick, shi kuma kamar yadda kuke gani, shi kuma yana open ne ta nan. Shi kuma bearish candlestick yana open ta sama ne and then yana closing ta ƙasa. So shine difference nasu. Bullish candlestick yana open ta sama ne, sannan ya closing ta sama, kun gane ba? Shi kuma bearish candlestick yana open ne ta sama and then ya closing ta ƙasa. So wannan shine da candlestick suke. Wannan shine bullish candlestick. A duk lokacin da gan shi, yana nuna maka alamar market tana tashi ne ko kuma ta tashi, wanda yana open ta ƙasa and then yana closing ta sama. Sannan akwai high ɗin shi, akwai low ɗin shi. Wannan ɗan alamar shine wick. Sannan bearish candlestick shi kuma kamar yadda kuke gani, a duk lokacin da gan shi, yana nuna maka alamar market nan tana faɗuwa ne ko kuma ta faɗi. Shi kuma yana open ne ta sama and then yana yin closing ta ƙasa. Sannan akwai low ɗin shi and then akwai high ɗin shi. So wannan su ne candlestick kamar yadda kuke da kanan. Wannan su ne candlestick ɗin da ake ce musu Japanese candlestick, kun gane? Wannan shine abin da ake ce mai Japanese candlestick kamar yadda kuke da kanan. Wannan candlestick ne wanda yanzu da shi ake amfani wajen yin analyzing a wannan market ɗin complete. Yawancin traders suna amfani da wannan candlestick ne da ake ce mai Japanese candlestick. So wannan Japanese candlestick ɗin akwai bullish candlestick, shine mai alaman green, and then akwai bearish candlestick, shine mai alamar red. So idan muka duba yanzu a chart, za ku ga shi da yake. Kun gan su kamar yadda nuna muku. Wannan shine bullish candlestick kamar yadda kuke gani. Za ku gan shi, gashi alaman, za ku ga shi alaman green ko? Yawa, gashi na zagaye muku shi. Za ku ga yayi open ne ta nan ƙasa and then yayi closing ne ta nan sama. And then idan muka duba wannan red ɗin kuma, shi kuma za mu ce mai bearish candlestick. Shi kuma wannan candlestick ne wanda yana open ne ta sama and then yana closing ta ƙasa. So wannan su ne candlestick da ake amfani da su yanzu wajen yin analyzing a wannan market ɗin kamar yadda kuke ko kuma candlestick. So yanzu bayan ka san su, abin da yanzu ya kamata ka sani next shine ka san yadda wannan market ɗin take tafiya, ka san yadda movement ɗin wannan market ɗin yake a kowane time. So yanzu abu na farko, market ɗin nan kamar yadda kuke gani daga nan, na gaya muku yanzu idan aka ce market ɗin nan tana tashi, kamar yadda na gaya muku, idan aka ce market ɗin nan tana tashi yanzu, ba wai maybe za ta yi dinga yin sama mana haka ko ta miƙe sama, ko kuma idan aka ce tana faɗuwa za ta dinga miƙewa ƙasa mana haka. Kun gane? No, ba zai taɓa yiwuwa ba. So yanzu bari mu muku bayani yadda za ku gane. So wannan shine abin da ake ce mai market structure. So na market structure din yana da matuƙar amfani, like yana da matuƙar amfani idan kana trader ka san yadda movement ɗin market take. Domin a duk lokacin da za ka yi trading, idan dai ka tashi yau da safe za ka yi trading, abu na farko da ya kamata ka fara dubawa a market ɗin nan shine ka duba market structure za ka nema a wannan market ɗin. Kun gane ba? So bari mu muku misali structure ɗin yake. So wannan market structure ɗin like ya rabu kashi da kanan. Wannan shine amfanin wa'annan tools ɗin nan. Kowanne kamar yadda ga muku akwai amfani shi. So na farko zan ɗauki wannan part ɗin nan kamar yadda kuke gani. Na farko, market ɗin akwai abin da ake cewa off trend. Ma'ana off trend, lokacin da market za ta dinga yin sama kenan. Kun gane ba? So kamar yadda na gaya muku, market ɗin idan tana sama, ba wai kawai za ta miƙe mana a Kano, za ta dinga create abin da ake ce mai ne higher low and then ta pushing off zuwa higher high, and then ta pull back kuma kamar yadda kuke gani, and then ta ƙara pushing off. So wannan shine yadda market ɗin take tafiya. Idan aka ce baka market tana tafiya a off trend, wannan shine abin da ake ce mai up trend. Kamar yadda kuke gani, wannan shine higher low nata, and then nan kuma shine higher high. Wannan kuma shine higher low nata, nan kuma shine higher high. Wannan shine higher low, and then ta ƙara pushing off zuwa higher high. So abin da nan yake na gaya muku shine muke ce mai higher low, HL ba Gashi nan, higher low nan kenan. And da muka duba kuma saman nan haka nan, shine abin da muke ce mai higher high nan sama kenan. And then market din sai ta ƙara dawowa kuma zuwa higher low still, gani nan kenan. And then ta ƙara pushing zuwa, gani. So wannan shine da market din za ta yi creating idan tana uptrend. Ma'ana abin da ake nufi a nan, let's say yanzu wannan trade ɗin nan daga nan market din tana tafiya haka sama, ta tafi sama haka, so za ta yi pullback ta dawo. To a lokacin da ta tashi komawa, za ta wuce wannan higher high ɗin nan, kun gane ba? Za ta wuce nan, like za ta yi pushing off, kun gane ba? Idan kaga ta yi pushing wannan up din, to a nan ne ta baka market din tana creating uptrend kenan. Kun ga kenan ta yi pushing wannan higher high ɗin nan, wannan HH ɗin nan, like ta yi sama ta wuce shi. And then za ta ƙara dawowa. In ta ƙara dawowa kuma, ba za ta wuce wannan higher low ɗin nan ba, za ta tsaya a haka maybe, sai ta kuma ƙara pushing up, sai ta ƙara wuce wannan higher high ɗin still, kun gane ba? And then sai ta ƙara pull back ta dawo, and then kuma ta ƙara pushing off zuwa wani higher high. So a duk lokacin da ga market higher low, higher high, higher low, higher high, so a ranar abin da ya kamata kawai ka dinga duba a market din shine a ranar kawai zaka dinga duba buy ne. Kawai zaka dinga duba buy, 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 buy kawai zaka dinga duba a market din. So a market za ta iya canza direction, market za ta iya canza direction, wanda wannan zan ƙara muku bayanin shi. So amma yanzu muna magana ne akan market structure. So wannan shine market structure na farko da ya kamata a ce kowane trader ya sani, shine uptrend. Idan market tana uptrend, a lokacin zaka duba buy kenan. And then na biyu kuma, idan muka duba, idan market tana ƙasa, shi kuma market ta dinga yi, kun gane, kamar yadda kuke gani. So wannan shine abin da ake ce mai downtrend. Ma'ana a duk lokacin da kuma ka tashi sai ga market ɗin nan tana tafiya downtrend, so a ranar abin da ya kamata kawai ka duba a market din, a ranar ya kamata ka dinga duba sell ne, kamar yadda kuke daga nan. So za mu gani wannan shine downtrend. Kuma wannan downtrend din, a duk lokacin da market take creating downtrend, abin da market za ta dinga creating a lokacin, so market za ta dinga creating lower high, lower low, lower high, lower low. So shi kuma a duk lokacin da ya ga haka, so yana nuna maka market nan tana downtrend kenan. A ranar abin da ya kamata ka duba a market din shine ko za ka dinga duba sell. So shi wannan yanda zaka gane shi da kyau, kamar yadda na gaya muku, za ku gani like idan market tana downtrend haka, shi na ta dinga haka, kun gane? Nan shine lower high din. So yanda tashi za ta yi ƙasa, kun gane? Yanda ta ƙasa za ta wuce wannan lower high ɗin nan, kun gane? And then za ta ƙara dawowa, kun gane? Za ta ƙara dawowa nan sama, shine lower high din, za ta ƙara dawowa ƙasa kuma sai ta wuce wannan lower low ɗin nan. So a duk lokacin da ya ga market tana creating haka, so a lokacin market kuma abin da yake nuna baka, wannan market din tana tafiya downtrend ne. So amma shi ma ta iya canza direction, kamar yadda kuke, daga downtrend zuwa uptrend, kun gane ba? So amma wannan duk zan muku bayani. So wannan shine trend, and then wannan shine uptrend. So wannan shine market structure. So bayan yanzu ka san wannan, next abin da ya kamata ka sani shine akwai abin da ake ce mai ranging market, kun gane? Ranging market ko kuma ce mai sideways ko consolidation. Shi kuma wannan ranging market ɗin nan, shi kuma haka market din za ta dinga tafiya, haka market din za ta dinga tafiya, market din za ta dinga tafiya between nan shine resistance center, and then nan shine support market din. So a duk lokacin da shi kuma market take create haka, zaka dinga deciding ne, maybe kai buy a nan ko kuma kai maybe kai buy a nan ko kuma kai sell a nan. So za ka yi buy, za ka yi sell. So wannan shine, idan muka duba daga nan, za mu ce wannan muna ce mai, let's say, ce mai sideways. Wannan shine sideways, kamar yadda kuke gani. Za ga shi nan, wannan shine sideways. So wannan shine three type of market structure da muke da shi. Na farko muna da uptrend, na biyu muna downtrend, and then na uku muna da sideways. So wannan shine abu na farko da ya kamata kowane trader ya duba. Idan kai trader ne, a duk lokacin da za ka yi trading, abu na farko ka duba market structure. Idan market tana uptrend, kamar yadda kuke ne, haka market za ta dinga tafiya. And idan market tana downtrend, haka market za ta dinga tafiya. Sannan idan market tana sideways, so market haka za ta dinga tafiya. So a nan kowane trader, akwai traders da za ga suna trading ne kawai a trend market. Idan aka ce maka trend market, shine a lokacin da market take uptrend ko kuma take downtrend. Akwai kuma traders da za ga suna trading ne a ranging market, ma'ana lokacin da market take sideways haka kenan. Akwai kuma traders da za ga suna trading a kowane kalan situation market take, ko tana uptrend ne ko kuma tana downtrend ne ko kuma tana ranging market ne. So akwai different type of traders, kowane trader da kalan strategy na shi da yake amfani da shi a trade. So normally yanzu kamar yadda kuke gani, yanzu kuma mun dawo cikin chart. So nan dan ƙara baku wasu misalan misalai a cikin chart, kun gane ba? Like wannan misalan suna da matuƙar amfani kuma za su taimaka maka sosai idan za ka fara price action. So kamar yadda kuka san, wannan price action din strategy ne. Akwai different strategies da ake using da shi a financial market. Let's say Price action, ko akwai SMC, akwai ICT, duka abu ɗaya ne. So akwai different strategy. Kuma under price action ɗin ma za ka iya selecting strategy wanda kawai shine za ka dinga amfani da shi a market ɗin. Let's say muka duba, akwai support and resistance, akwai supply and demand, akwai wanda suna using da candlestick pattern ne, different pattern da ake using da su, akwai kuma wanda suna amfani da trend line ne. So bayan ka san wa'annan, kai kuma shine za ka yi deciding maybe da wani kalan strategy ne za ka dinga yin trading. So duka dai wa'annan abubuwa idan aka haɗa su waje ɗaya, shine zai baka price action, kun gane? Supply and demand, support and resistance, candlestick pattern, trend line. So akwai wasu abubuwan ma duka idan ka haɗa su shine zai baka price action. So kamar yadda kuke da kanan, yanzu zan dan fara baku wasu misalai like yadda za ku dinga analyzing a wannan market ɗin, kun gane ba? So na farko na nuna muku akwai wa'annan su ne time frame da za ku dinga using da su. Kamar yadda kuke ni, akwai na ce muku akwai weekly time frame da daily time frame za ku dinga amfani da shi wajen duba key level. So me key level din? So yanzu misali a nan zan ba ku misali da nan. So yanzu zan zo in duba weekly time frame. Zan zo in duba weekly time frame kamar yadda kuke ni. Yanzu zan duba weekly time frame, zan zo in duba ina ne key level din wannan market din na wannan week din. Yawa, so za mu duba, za mu dudduba key level, ma'ana maybe daga inda market din take komawa, kun gane, kuma daga inda take tashi, kun gane? Like za mu duba daga nan, zan ɗauka wannan horizontal ray ɗin nan, sai in zo daga nan. Kun ga wannan ina amfani da weekly time frame ne, sai in zo na sashi daga nan. So kamar yadda kuke gani, so wannan key level ne kamar yadda kuke gani. So wannan akwai wanda za ga kawai suna using kawai da trend line ne kawai wajen yin trading. So akwai su, kowane trader akwai kalan strategy nashi. So za mu ga nan ma key level ne na market ɗin wannan week ɗin kenan kamar yadda kuke gani. Wannan analysis ɗin ana ce mai top down analysis. Top down analysis zai taimaka maka sosai wajen ka dinga samun entries a market sosai idan kana using nan ma key yana sai ta breaking na and then ta retest kuma ta sama, kun gane? Yawa, wannan shine swing high din market din kamar yadda kuke da kanan kenan. Yawa, so za mu duba gashi mun samu key level and then za mu expecting market din kuma still maybe nan ma key level ne. So wannan top down analysis ɗin nan zaka dinga using da wannan higher time frame ne na weekly kawai wajen duba maybe yanda movement din market din yake. Kaga zai taimaka maka sosai. So idan muka duba daga nan, za ku ga daga nan market ɗin ta to down trend ne, kun gane? And then daga nan ta zo ta yi CHoCH a nan, ta yi CHoCH a nan, ta yi break structure. So maybe ana expecting ta koma uptrend da kan dai kamar yadda kuke gani. So for example, yanzu zan koma daily time frame, sai na duba a weekly time frame. Yanzu zo koma daily time frame, za ku ga yadda market ɗin take nuna min. A nan kuma market ɗin abin take create a nan, tana creating downtrend ne. Market ɗin ta yi creating downtrend. Za ku ga daga nan wajen haka, like za ku ga daga nan haka market ɗin ta yi uptrend ne daga nan, and then kuma to daga daidai nan sai ta yi CHoCH daga nan, ma ta canza direction kenan. Market ɗin daga uptrend ta dawo downtrend. So an downtrend ɗin idan muka duba daga nan, sai market ɗin ta fara creating lower high, kun gane? Lower high, lower low, lower high, lower low, ma'ana market ɗin ta tafi downtrend kenan, kun gane? So daga nan maybe za mu expecting market ɗin za mu zo mu sa wannan key level ne. So a duk lokacin da market ta zo key level, za ku ga tana tsayawa. So za ta iya komawa daga key level ɗin nan ko kuma ta ci gaba da tafiya based on direction da take a lokacin. So kun gane, daga nan ina na duba daily, maybe zan koma 4 hour. In na koma 4 hour shi ma, a 4 hour shi ma zan ga direction din market din. An cire wannan tools din. So na koma 4 hour shi ma zan ga direction din market din kamar yadda ke ni. A 4 hour shi kuma abin da zan duba, zan duba market direction, kun gani? Zan duba market direction, like me direction din market din. So kamar yadda kuke da kanan na dawo 4 hour. So da muka duba da kanan, bayan cin na duba key level a higher time frame. So na zo nan 4 hour, zan duba market din kamar yadda ke ni, like market din ga yan tai, ga yadda market ɗin nan tai haka. Let's see. Yawa, kun ga market ɗin ta creating channel daga nan, like market ɗin abin da ta yi daga nan ta tafi uptrend ne. So amma kuma daga nan wajen sai to ta yi CHoCH daga nan, ta zo ta canza direction kamar yadda kuke gani, ta canza direction. So za mu ga daga lokacin kuma mai market ɗin ta ɗan yi ranging a nan, a ne kuma market ɗin sai ta dawo downtrend, ta dawo downtrend based on candlestick pattern. Kuma da kan gashi za ku ga ta bani double top, double top. So muna expecting market ɗin maybe zuwa wannan next key level ɗin nan. So wannan a higher time frame ne. So maybe anan ka zo ka gama analyzing naka, za ka ƙara komawa 4 hour time frame, ka ƙara I mean, za ka ƙara koma 1 hour time frame, ƙara duba wannan market direction nan, supply and demand area, liquidity zone, ka duba trading opportunity. Idan ka duba complete, so maybe yanzu idan muka duba daga nan, me ya faru daga nan? Yanzu market ɗin nan, kun ga abin da ta yi daga nan. Already daman na duba a high time frame tana tafiya down trend ne. So ta yi breaking wannan neckline ɗin nawa, ta zo ta yi breaking wannan neckline ɗin nawa, kuma ta zo kuma ta yi retest, ta yi retest kenan. So maybe yanda kana abin da zan expect a nan, maybe daga nan zan expecting sell ne kuma zuwa wannan zone ɗin nan kenan, zuwa wannan next key level ɗin nan. So abin da zan yi a nan kuma, sai na koma lower time frame, like 15 minutes ko 5 minutes. Na ga muku shi ne confirmation da entry. Haka je kai entry a babban time frame, wannan na swing traders ne. So kai as a day trader, ka using da wannan time frame in 15 minutes ko 5 minutes wajen entry kenan. So yanzu like zan koma 15 minutes. Yanzu kuma 15 minutes, kamar yadda kuke, still ga market din ta ƙara bani confirmation anan. Already market tana tafiya down trend ne. So ta yi breaking wannan line da na sa, wannan trend line nan, wanda wannan na sa shi ne a higher time frame. So kuma ta yi retesting nan, kun gani? Sannan gashi ta fara creating lower high, lower low. Yawa, ga da market in direction ta fara tafiya. Za mu ga daga nan kuma ga ta bani bearish engulfing haka. So daga nan kenan. So daga lokacin market ɗin ta kasa. So wa'annan pattern ne wanda insha Allah dai zan ƙara muku bayani akan su, kuma akwai wanda na muku bayani a baya bidiyo. Zan zo ɗauka wannan short position nan, zan ɗauka wannan short position nan, sai in zo in sa shi haka. Maybe sai samun sniper entry a market. So a duk lokacin da zaka sa yanzu, maybe wannan shine zone da zan yi entry anan, shine zone da zan yi entry anan. So abun a lokacin da na sa stop loss nawa, zan sa stop loss nawa ne a saman nan. Kana zo sa shi haka, no, zai iya hitting stop loss nawa and then kuma market ta tafi direction nawa, kun gani? So sai yanzu sa shi a nan sama, nan sama, kun gani? Saman wannan high ɗin nan kenan. So anan zan zo sa stop loss nawa, kun gani? So maybe zan yi targeting, maybe is depend da kalan nan da sniper entry zaka iya samun 1 to 5 ma risk to reward. Let's say ka risking $1, kana neman $5, kun gani? So wannan shine the direction din market ɗin yanzu. Maybe daga nan zai pushing down, ya pull back zuwa wannan zone din. So idan ya pull back zuwa wannan zone din, daga nan kai kuma zaka samu profit naka, kun gani? Domin nan ba lalle maybe yanda ya to ya breaking ba, gashi ya zo ya retest daga nan, kuma ba lalle ya koma haka ba, kun gani? So normal daga nan kawai abin da ake expecting ma, ana expecting sell ne zuwa wannan zone ɗin nan. So kamar yadda kuke, so inda a ci zan koma, maybe na koma daily time frame, kamar yadda kuke ni, za ku gani, za ga a daily time frame ma daidai wannan line ɗin da na sa daga nan, kamar yadda kuke, daidai daidai wajen ne ya samu. So wannan shine next target din market din. So idan ya zo nan kuma, maybe za mu yi expecting market din based on analysis, maybe ta koma ko kuma ta ƙara. Idan dai ta ƙara breaking wannan line kuma ta ƙara ƙasa, so za mu yi expecting nashi kenan zuwa wannan zone din kenan. So wannan zai baka dama ka dinga samun sniper entry, ka dinga samun sniper entry. Abinda ake nufi da sniper entry shine entry wanda maybe ka yi risking $1, za ka iya samun $10, kun gane? Ko kuma $20, is depend, kun gane? So sniper entry shine entry wanda like zai taimaka maka sosai, yan shine entry da zai taimaka maka sosai a market, kamar yadda kuke gani. So wannan abu ne wanda like zai taimaka maka sosai a market ɗin nan, yadda zaka gane da komai da komai, kamar yadda kuke gani. So wannan shine abin da ya kamata ku sani. So wannan price action strategy din, strategy ne na gaya muku zaka iya using da abubuwa kala kala. Zaka iya using da supply and demand, support and resistance, ka using da candlestick pattern. Akwai candlestick pattern wanda na muku bayani akan sosai, wanda kuma ya kamata ku san su, kuma zan ƙara muku bayani akan wasu. So wannan shine step by step yanda zaka fara yin price action. So idan kuna son kawo ku wasu different videos akan different ways da ake making money online, kuna na mun subscribe, sannan ku yi sharing wannan bidiyon, sannan ku yi like na wannan bidiyon. Sai mu haɗu a next video.